Gwamnan mata, gwamnan matasa, gwamnan dattijai, gwamnan 'yan fansho, gwamnan ma'aikata, kuma gwamnan jihar Kano, gwamnan talakawa. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, dan masanin Kwankwasiya, masu girma kwamishinoni, mai girma dan majalisa daga Bauchi, masu girma shugabannin CRC, Lafiya Jari da kuma Kano Proper, masu girma advisors da manya-manyan baki da suke wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A duk da dai takaitaccen lokaci muke da shi, na tsaya a gaban ku domin yabawa da kuma jinjina mai girma gwamnan jihar Kano bisa aikace-aikace na alkhairi da yake yi da kuma jika hanta yake yi ta 'yan Kwankwasiya da baki ɗaya. Aikace-aikace da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi, aikace-aikace ne wanda yake fito da daraja da kima ta Kwankwasiya a idon duniya ga baki ɗaya. Kuma aiki ne wanda ya ɗaura irin aikin kakanmu jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakikanin gaskiya, mai girma gwamna, duk inda ka je ba maka ake. Kamar yadda ciyaman na CRC yake faɗa, jiya ina wani guri a zaune, sai na gama da ɗaya daga cikin hadimanka, gashi na a tsaye, sai muna hira da shi, ce wallahi mai girma gwamna ne ya ba shi wani saƙo zai bai wata baiwar Allah, ya haɗu da ita a gidan jagora a masallaci. Ya zo ya ɗauko wannan kayan kaɓakin arziki, muka zauna, ibata wannan kaɓakin arziki, ta karɓa, ta godiya, ta yi wa mai girma gwamna addu'a, addu'a ta fatan alkhairi da fatan cewa Allah Ubangiji ya ɗaga likafarsa zuwa gaba. Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Babu lokaci da za mu bata a nan. Mai girma gwamna, ina da maganganu da yawa da nake so zan yi wanda ba za su yiwu ba a nan, har Allah ya sa na ɗan rubuto wasu a cikin fayil na zan zo da su, zan ba da fayil ɗin a baka. Sannan mai girma gwamna, idan an sa hale mana muna cikin wannan abu, akwai award da muka zo da ita mu a Kwankwasiyance, muna so za mu baka a wannan guri insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.